Wa alihi wa sallam wa man salaka sabilahum bi ihsani suluki ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kudubar mu ta yau tana magana akan wannan rayuwa wadda muke cikinta, ita ce rayuwa ta farko, gida na farko wanda muke da niyyar bari, muke da shirin barin shi bisa ga dole, zuwa gida na biyu har zuwa gida na ƙarshe. ‘Yan uwa musulmi, yana daga cikin hanyar Allah, sunna Allah, a wannan rayuwa wadda muke cikinta ana samun caccanzawa dare da yini. Dare ya zo ya hurce, kuma yini ya zo. Haka ne rayuwar take tafiya, wannan wata bayan wannan wata, wannan shekara bayan wannan shekara. Allah yana jujjuya dare da yini. Wannan abin lura ne, abin wa'azi ne, amma ga ma'abuta basira. Waɗannan kwanukan da kuke gani suna biyowa suna hurcewa. Kowane daga cikinmu akwai waɗanda wato akwai mai ɗiyauta kai ne daga azabar Allah, daga wutar Allah, kuma akwai mai halakar da kanshi. Wani mawaƙi yake cewa, wani mawaƙi daga cikin mawaƙan musulunci masu nasihohi daga cikin nasihohin musulunci yake cewa waɗannan kwanukan suna hurcewa suna tafiya, kuma ba wani abu ba ne, ana gargaɗa mu ne zuwa ga ajullanmu. Ba wani abu ba ne, tahiya ne muka zuwa ga ajulla waɗanda aka ɗiban muna, ga ido kuma suna kallo. Wannan ƙurciyar da ya riga ya kurce ba mai dawowa ba ne. Da ƙurciyarka ta tafi shi kenan, kuma ba ta dawowa. Ba ta dawowa, shi kenan ta riga ta hurce. Wannan kwanuka na ƙurce sun hurce shi, kuma ba dawowa za su yi ba. Haihata yarta ibu zujazu izan fa'a wa ya'udu shayfun fi shababin furfudi. Ya bai ma yiwa wato ga gilas idan ya kare ko kasko idan ya kare, ba shi yiwa ya ɗoru. Hakanan kuma wato yadda gilas bai ɗoruwa ko kuma kasko idan ya kare, haka ne ba yadda za a yi wato wanda ya tsufa ya dawo cikin ƙurciya, ɗan ya ƙurciya bai dawowa cikin sabon ƙurciya. Sannan wannan hurhurar wanda ke gurɓata rayuwa shi kuma ba mai gushewa ba ne. Ƙurciyar baya dawowa, shi kuma wannan tsufan bai gushewa. Abin da ya fi wannan cewar da Allah ya yi, waɗannan kwanukan muna jujjuya su ne tsakanin mutane. Haka Allah ka juyar da kwanukan shi tsakanin mutane. Kana ganin canje-canje, wannan lokaci ya zo, wannan lokaci ya hurce, kana ganin abubuwa daban-daban. Yana daga cikin ni'imomin Allah waɗanda ya yi muna, sai Allah ya sanya muna lokuta na alkhairi waɗanda alkhairi lada take yawa a cikinsu, amma ga wanda niyyar shi ta yi kyau, wanda ke da ikhlasi, kuma ga wanda aiki ne ya yi kyau ya tsarkaka. To daga cikin waɗannan lokuta na alkhairi masu falala akwai watan shahru Ramadan, wanda wannan wata na Ramadana ya riga ya naɗe shimfiɗa shi kamin 'yan kwanukan da suka gabata zuwa kamar kwana 4, 5 ko 6, ya riga ya naɗe shimfiɗa shi, ya yi ta tafiya.
Kuma sai wanda Allah ya sa yana da yawancin rai, wanda Allah ya ƙaddara da sake ganin watan. Muna roƙon Allah ya karɓa mana abin da muka gabatar na alkhairi a cikin shi. ‘Yan uwa musulmi, abu ne sananne, mahi yawan musulmi a cikin wannan wata na azumi suna ƙoƙari ƙwaran gaske ga ayyukan alkhairi, kuma suna gaggawa zuwa ga aikata su dare da rana, suna cikin aikata alkhairi, kuma suna ƙoƙarin barin ayyuka na sabon Allah da ayyuka waɗanda suke masu muni. Wannan ba shakka alama alkhairi ce da kuma albarka. Wato samun watan azumi ya zama wata irin makaranta da za a koyi kyakkyawan halaye da tsarkaka daga miyagun halaye. ‘Yan uwa musulmi, akwai wani tambaya wanda tambayan nan shi ke jefo kai ne zuwa gare mu. Wannan tambayar shi ne, wayaya halin mu zai kasance bayan watan Ramadana ya hurce? An yi halaye masu kyau cikin watan Ramadana, bayan ya hurce ya halayen mu za su kasance? Ko akwai huska ta muƙarana tsakanin halin mu, halin mutane a cikin watan Ramadana da bayan Ramadan? Ko ana iya kwatanta waɗannan halayen mu gani? Ya zan lazumi akan kowane ɗaya daga cikinmu ya yi gaskiya a cikin ba da amsa. Ka ba da amsa ta gaskiya, ka ba da amsa ta gaskiya, kuma a ɗebe yaggon shaiɗan, kuma a ɗebe rikitarwar shaiɗan, kuma a ɗebe son rai. Mu kwatanta halin mu cikin watan Ramadana da bayan hurcewar Ramadana mu gani. Kuma a bar neman uzurra na ƙarya waɗanda suke masu rauni, waɗanda ba na gaskiya ba. Kai kanka in ka ba da amsa ga kanka wadda ba ta gaskiya ba, ka san ba ta gaskiya ba ce. Ka yi muƙarana halinka cikin Ramadana da bayan hurcewar Ramadan. Abubuwan da kaka cikin Ramadana masu kyau ka doge da su bayan Ramadana, koko ka sassaɓe ka rage wasu? In ka sassaɓe ka rage wasu, to ka tabbatar da cewa akwai matsala tare da kai. Abinda amsa, ‘yan uwa musulmi, abinda amsa game da wannan tambaya, abu ne wanda muke gani ga fili kuma muna iya taɓa shi ko da hannayenmu. Daga cikinmu akwai wanda ke kasancewa yana cuɗanyuwa da sashen abubuwa na sabon Allah kamin watan Ramadan ya zo. Kuma da watan Ramadan ya zo, sai watan Ramadan ya yi tasiri gare shi da barin abubuwan da yake waɗanda ba su da kyau, da irin natsuwar da aka samu cikin watan Ramadana sai ta haifa mishi ayyuka na ƙwarai. Sai ya yi niyya akan barin abin da ya gabata na lokacin rayuwar shi kamin Ramadana waɗanda ba su da kyau, ya saki miyagun halayen da yake a kansu, ya sake su, kuma saki yankakken saki wanda babu raja a gare shi. Ma'ana ya saki miyagun halayen shi na kamin Ramadana, ya watsar da su da niyyar ba zai dawo a kansu ba har rayuwar ta ƙare. To wannan ɓangaren idan aka samu waɗanda a cikin waɗannan ɓangare, Allah ya sa mu zan cikinsu. To idan mutum ya yi gaskiya a cikin niyyar shi, to zai ga abin da ka faranta mishi rai wurin Allah, zai ga abin da ka faranta ran shi wurin Allah. In ka yi gaskiya a cikin wani al'amari, za ka ga farin ciki wurin Allah. Allah ce da sun yi ma Allah gaskiya, da ya zama shine alkhairi gare su. Alkhairi baki ɗaya, abinda asababin alkhairi duka shine gaskiya tare da Allah. Kai gaskiya tare da Allah shi asababin samun kowane alkhairi duniya da lahira. Kai ma Allah gaskiya. Mu ambaci magana annabinka Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allah yana shimfiɗa hannun shi da dare don wanda ya yi laihi da rana ya tuban mai, ya karɓi tuban shi. Haka Allah yake shimfiɗa hannun shi da rana saboda wanda ya aikata laifi cikin dare ya tuba. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Wato kullun kullun dare yayi sai Allah ya shimfiɗa hannu ne, yana neman mai tuba daga aikin da yayi da rana don ya karɓi tuban shi. Kuma Allah ya shimfiɗa hannun shi wato da rana yana neman mai tuba daga aikin da ya yi wato cikin dare. Inna Allah ta'ala yabsudu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar wa yabsudu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul laili. Allah kullun yana shinhiɗa hannun shi, yana shinhiɗa hannun shi da dare saboda wanda ya yi munana da rana, ya yi laihi da rana ya tuba ma Allah, Allah ya karɓa. Sannan ya shinhiɗa hannu ne da rana saboda wanda ya yi mai laihi ya tuban mai, wato wanda ya yi laifi wato cikin dare ya tuba mai ya karɓi tuban shi. Kun ga kullum Allah cikin neman mai tuba yake. Kaga mai tuba Allah ke neman shi da kai ne, ina mai tuba ya gafarta mishi. Kullum dare da yini kullum sai Allah ya haka. Sannan mu ambata maka mutumin da ya kashe mutum 100, amma lokacin da ya yi gaskiya a cikin tuban shi sai Allah ya karɓi tuban shi ya yi mai. Mutum 100 ya kashe a cikin Bani Isra'ila ne. Ya kashe mutum 99, sai Allah ya jefa mai da na sani cikin abin da ya yi. Sai ya tafi wajen neman malamin addini wanda zai mai fatawa. Aka gwada mai wani babban malami. Ya zo ya sami malami ya ce, na yi kashin kai mutum 99 ne kashe. In na tuba Allah zai karɓi tuba na? Ashe bai yi daidai da malamin sunna ba. Sai ce mai ina Allah ba zai karɓi tuba mutum 199, ya Allah zai karɓi tubanka? Sai fita, da ya fita kuma sai ce a gwada mai wani malami. Wancan malamin amsa shi bata yi mai ba. Aka kai shi ga wani babban malami na sunna. Malam, na kashe mutum 100. Kaga shi da ya ce Allah bai karɓar tuba ne sai ya gama da shi su zanna 100 kenan. Na kashe mutum 99, Allah na karɓar tuba na, ya ce a ina, sai ya gama da shi su zan 100. Sai kashe shi. Yanzu ya cika mutum 100 kenan. Ya ta ya gwada mai wani malami, an kai shi ga wani malami na sunna, na kashe mutum 100, Allah na karɓar tuba na. Sai cewa zai iya sha maka ce ka tsakaninka da Allah? Ba mai iya sha maka ce tsakaninka da Allah. Allah zai karɓi tubanka, amma ƙasar da kake ba ƙasar ƙwarai ta ba. In mutum na cikin mutanen banza yana so ya zama mutumin ƙwarai sai ya hijira. Sai ce to ka bar wannan ƙasa taka, ya faɗa mai ƙasar da zai ta yi, akwai mutanen kirki can masu bauta ma Allah, mutane na gaskiya, masu gaskiya tsakaninsu da Allah. Ya ce to ka tafi can ka bauta ma Allah har mutuwa ta same ka, koma can ka zauna. Wannan ƙasar taka ba ƙasar ƙwarai ta ba. Ya tafi ya kama hanya, sai da ya kai tsakiyar hanya tsakanin wannan garin da ya bari zuwa ga garin da ya tasamma, sai Allah ya aiko mala'ikin mutuwa ya karɓi rayuwar shi. Akwai mala'ikun rahama masu karɓar rayuwar mumini, mala'iku da ke tahowa daga aljanna da tufahi likafani na aljanna da turaruka na aljanna, sai suka zo don su karɓi rayuwar wannan bawan Allah. Akwai kuma mala'iku na azaba, mala'ikun wuta, su kuma sun zo da ainihin karɓar rayuwar wannan bawan Allah. Sai suka yi jayayya. Su mala'ikun azaba, mala'ikun suka ce a bai taɓa aikata alkhairi ba da ɗai, don haka mu za mu karɓi rayuwar shi. Mala'ikun da suka zo daga aljanna suka ce ai ya taho yana tubabbe, Don haka mu ne za mu karɓi rayuwar shi. Sai Allah ya aika wani mala'iki cikin surar da ba ta mala'iku ba. Ya zo ya same su, sun ka faɗa mai gashi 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 gashi. Sai ce to abin da za a yi, ku ƙiyasta tsakanin ƙasar ga guda biyu, da garin da ya fito na sabon Allah da garin da za yana, ina ya fi kusa? Sai suka auna. Ashe a nan wurin shure-shuren da yake na mutuwa, Allah ya sa ya juya daga bana sai ya ba da ta ɗaya wadda ya zan ya yi kusa ga garin da ya tasamma bisa ga garin da ya bari. Ko Allah ya yi wahayi ga waccan ƙasar da zai na ta yi kusa, wagga ƙasar da ya bari ita kuma ta ɗan ƙara nisa. Da yake Allah na so ya sa cikin rahamar shi, sai suka auna, sai suka ce to ya yi kusa ga ƙasar da ya tasamma da ta ɗaya, sai suka karɓe shi. Kaga ya kashe mutum 100, amma kuma da gaskiyar da aka gare shi, tuban da yake yayi na gaskiya na, taubata nasuha ce yayi, don haka Allah ya karɓi tuban shi ya gafarta mai. To ku ji mutumin da ya kashe mutum 100, kuma Allah ya karɓi tuba ne kuma ya yahe mishi. Kaga kullun Allah na karɓar tuban bawan da ya tuba, kuma kullun sai Allah ya yi wannan ina mai tuba a gafarta mishi har radda rana ta fito daga mafaɗarta. Kullun Allah sai ya yi haka. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wannan rayuwar da muka hito cikinta, ma'ana wannan wata na alkhairi wanda muka hito cikin shi, watan Ramadan, ba ana buƙatar mu zanna kirki cikin shi ba kuma in ya kurce halayenmu su koma inda suka fito ba. A'a, ana buƙatar dannan daga watan nan, daga ƙare Ramadan ɗin nan, ya zan ayyukan mu dogewa suka yi na alkhairi, halayenmu kuma ci gaba sun kai da gyaruwa na alkhairi. Shi yasa ake cewa watan Ramadan ya zama makaranta gare mu ta koyon halayen ƙwarai da nisanta daga halayen da ba na ƙwarai ba. Wannan haka aka so mutum ya kasance har fa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma Ubangijinka har mutuwa ya zo ma. Ba taɓa ka lasa ba, addini ba a taɓa ka lasa. Kayi sunna, kayi sunna da ɗan gani kashenin sunna kake, to yanzu ha, yanzu kai ba ɗan gani kashenin sunna ba ne, kayi aikin banza. Duk faɗace-faɗacen da aka yi da kai, duk jidallan da an kai da kai, yanzu tun da ka kashe wuta shi kenan ka lalace. Abinda aka so hatta ya tiyaka yaqinu, mutuwa ta zo maka ta same ka haka nan wanda kake ɗin nan, sai dai abin da ya ƙara, sai dai abin da ya ƙara. Kuma rayuwar ƙarewa za ta yi, ko ka so ko baka so ba, ƙarewa za ta yi. Abinda Allah ya ga dama ya ɗebo maka shine za ka yi. Allah ba zai ƙara maka ba ka ƙara ko daƙiƙa ɗaya. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kun ga ajiya Malam Idris Abdul Aziz an cimma na shi lokaci. Muna roƙo Allah ya hime shi, Allah ya gafarta mishi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا معشر الإسلام، إن من سنة الله تعالى في هذه الحياة تعاقب الليل والنهار، وهكذا الحياة شهرا بعد يتبعه شهر، وعام يخلفه عام، يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. وهذه الأيام تتوالى علينا، كل يغدو فمؤتق نفسه أو موبقها. قال الشاعر: تمر بنا الأيام تترى وإنما نساق إلى الآجال والنفس تنظر، فلا عائد ذاك الشباب الذي مضى، ولا زائل ذاك المشيب المكدر. وخير من هذا قول الله تعالى: وتلك الأيام نداولها بين الناس. وإن من نعم الله علينا أن جعل مواسم الخير يكثر فيها الثواب لمن خلص نيته وزكى عمله. وإن من هذه المواسم الفاضلة شهر الصيام الذي طوى بساطه قبل أيام. الله نسأل أن يتقبله منا. إخوة الإسلام، إن من المعلوم أن أكثر المسلمين في شهر صيام يجتهدون في عمل الخيرات والمسارعة إليها وترك المعاصي والمنكرات، وهذا بلا شك علامة خير وبركة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، هناك سؤال يطرح نفسه: ما حالنا بعد رمضان؟ وهل هناك وجه مقارنة بين حال بعض الناس في رمضان وبعد رمضان؟ ولزاما على كل واحد منا أن يصدق في جوابه مع نفسه، وأن يتجرد عن أحابيل الشيطان وتلبسه، وأن يترك التماس الأعذار الواهية الكاذبة التي يسلي بها نفسه. والجواب إخوة الإسلام عن هذا السؤال ما نراه ونلمسه من حال بعضنا، فبعض منا قد يكون متلبسا ببعض الآثام قبل شهر رمضان، فيتأثر بروحانية الشهر وسكينته، فيعزم على ترك ما سلف من ماضيه ويطلقه طلاقا بائنا بتة لا رجعة فيه، لا رجعة فيه. وهذا الصنف إن صدق في عزمه فسيرى من الله ما يسره، فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فالخير كله سببه الصدق مع الله تبارك وتعالى. ونذكر قول نبيك صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. رواه مسلم. ونذكر ذاك الرجل الذي قتل 100 نفس، فلما صدق في التوبة تاب الله عليه وغفر له. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروا الله يغفركم. اللهم.